Ji ya ku waɗanda kuka kashe Malam Ja'afar, 'yan ɗariƙu ne ku ko 'yan ƙungiyoyi ne ku, 'yan movement ne ku ko sarakunan gargajiya ne, 'yan siyasa ne ku, kowane ne, Allah yana cewa a yi muku albishir da azaba mai raɗaɗi. Wannan gargaɗi ne. Matsayinsu fa da ayyukansu, sai Allah ya ce ula'ika allazina habitat a'maluhum, waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka ɓaci fi duniya, a nan duniya gaba ɗaya. Gaba ɗayan ayyukansu sun ɓaci a nan duniya. Duk aikin da za ka aikata ya ɓaci a nan duniya. Sallah ce ko azumi, zakka ce ko ginin masallaci, zikiri ne ko karatun Alkur'ani, duk abin da za ka aikata gaba ɗaya aikinka ya ɓaci a nan duniya. Wal akhira, haka nan kuma a ranar lahira za su waye gari a dandalin alkiyama fankan fayau, ba su da komai na alheri. Allah ya ce wa malahum min nasirina, sannan ba su da wanda zai taimake su. Ina son ku haɗa ƙarshen wannan aya da hadisin can na ɗazu wanda muka kawo riwayar al'imamun Nasaya cikin Sunan Kubra da Ibnu Abi Shaiba, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya ce Allah ya hana shi ceton wanda ya kisan kai da gangan. Wa ma lahum min nasirina, ba su da wanda zai taimake su. Jama'a, kun ji abin da Allah ya faɗi, kun ji ɓarnar da wanda yake kisan annabawa da malamai da masu umarni da kyakkyawa da hana mummuna, ɓarnar da yawa kanshi, ya ruguza ayyukan shi tun a nan duniya har lahira. Sannan tun a nan duniya a nemi shi albishir cewa shi ɗan wuta ne.